Zan baka ba.
Ya sunanka?
Isa.
Me yasa ka shiga jikin Mus'ab?
Turo na aka yi.
Waye turo ka?
Wai mace ce.
Mutum ce ko aljana?
Aljana ce.
Tun yaushe kake a jikinsa?
Shekaran jiya.
Ku nawa ta turo?
Ni kaɗai ta turo.
A ina ka zauna a jikinsa?
A inda a kirjinsa.
Da kuma ina?
Shikenan.
Ka gaya min gaskiya kan na bincika.
Wallahi Allah ka bincika, haka ne.
Ina da ina kai masa ajiya?
Bayan da na yi mai ajiya akwai wani nake shekaran jiya na zo.
Me yasa jiya ka tafi da shi wani guri?
Eh, ba ni ba ne ba, a can ta ce in je.
Waye ya kai shi can to?
Wallahi ban sani ba.
Ka gaya min gaskiya, ba fa na son taurin kai.
Ni ba shekaran jiya na zo, wallahi ba ni ba.
Ai a shekaran jiyan waye ya je ya kai shi can? Waye zo ya fita da shi daga gida?
Ni ne.
Amma ka ce ba kai ba ne ba?
Ya haƙuri.
Ta ina ka fita da shi?
Ta saman gate.
Ka haura musu ko?
Eh.
Kai ɓarawo ne kake haura mutane gate?
A'a, na daina.
Kai musulmi ne?
A'a.
Me addininka?
Kafirci.
Ita fa?
Ita ma haka.
Wani addini kake yi?
Kafirci.
Kawai yawo kake a duniya baka da addini?
Eh.
Wa ya halicce ka?
Allah.
Au, ka san haka kuma baka bauta masa, ka ce kafirci kake yi. Wa ya halicci iyayenka?
Allah.
Waye sama da ƙasa?
Allah.
Wa ya halicci mutane da aljanu?
Allah.
Wa ya kamata a bautawa?
Allah.
To kai me yasa kake yawonka a duniya ba za ka bautawa Allah ba?
Iyayena ne suka hana ni.
Su suka halicce ka?
A'a.
In Allah ya ce zai ɗauran ka yau za su hana?
A'a.
In Allah zai ƙona ka a wuta za su hana?
A'a.
Yanzu in Allah ya turo mala'ikun azaba su tafi da kai akwai mai hanawa?
A'a.
In da aljanun Najeriya danginka ne ba wanda isa ya hana Allah ya ɗauki ranka a yau ɗin nan idan ya ga dama. Allah ya halicci mutane da aljanu ne don su yi masa bauta. Ya halicci aljanna da wuta don ya sa wanda suka yi masa biyayya aljanna, wanda suka saba masa Allah zai kai su wuta. Ka fahimta ko? Allah ya yi mutane da aljanu ne don su bauta masa. Allah baya son mugunta, Allah baya son zalunci. Wanda yake mugunta da zalunci tun daga duniya Allah yake fara masa, ya ke fara nuna masa ƙasƙanci. Shi yasa muke yi ma nasiha. Ka fahimta ko? In ka mutu akan wannan aikin da kake, in Allah ya danƙe ka ba wanda isa ya ƙwace ka daga hannun Ubangiji. Ko kana so Allah ya ƙona ka? Ka taɓa ganin mala'iku? Ka san ƙarfinsu? Ka san girmansu? To don haka kawai in nema nasiha ne don ina ƙaunar ka, ina ƙaunar Allah ya maka rahama. Kuma yau muka fara haɗuwa da kai, ba mu taɓa yin alƙawari da kai ka saɓa mun ba. In baka tuba ka daina abin da kake yi ba, lokacin da Allah zai danƙe ka ba wanda isa ya hana shi ya maka azaba. Ka fahimta ko? Allah bai halicci aljani don ya zauna ba shi da addini ba. Shekarar ka nawa?
Eh, 28.
Lissafin mu ko naku?
Lissafin ku. A lissafin mu.
Kana tare da iyayenka har yanzu ko baka tare da su?
Sun gudu.
Ina suka tafi?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kai a ina kake yanzu?
Ni a Ingila nake.
Ingila?
Eh.
To me ya kawo ka nan Hauwa ta sa ka aiki kake shiga jikin mutane?
Ni ma ban sani ba, ita ce gurin ta ce yanzu.
Kai wane jinsi ne?
Aljanu.
Eh, aljanun wane iri ne? Ɗan ruwa ne kai ko mai tashi?
Mai tashi.
A ina ta gamu da kai?
A Ingila.
Can ta je ko nan ka zo?
Can ta je.
Jinsin ku ɗaya da ita?
A'a.
To amma ya aka yi, me ya haɗa ka da ita kuma?
Ita ce ta ce yanzu.
Ya aka yi ta kira ka?
Can Ingilan ta zo.
To yanzu ka yarda ka bauta wa Allah ko ka yarda ka mutu akan kafircinka?
Na yadda in bauta wa Allah.
Ba a yin musulunci dole, ka fahimta ko? Kowa yana bauta wa Allah ne saboda Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne, Allah mai tausayi ne, Allah yana da aljanna. Za ka bauta wa Allah ne kawai don Allah ya ji ƙanka, ya tausaya wa rayuwarka, ya maka albarka. Amma ba a yin musulunci dole, ka fahimta ko? Abin da za mu iya ma dole shine ka bar jikin Mus'ab, amma bauta wa Allah za ka yi ne don kai Allah ya ma rahama kuma ka tsira ga azabar Ubangiji, ka tsira daga fushinsa, ka fahimta ko? Ba a musulunci dole, mun ce ka shiga musulunci ne don muna ƙaunar ka, don kai ka samu ƙaruwa a rayuwarka ta duniya da ta lahira, ka fahimta ko?
Ka yadda za ka bauta wa Allah don Allah ba don wani ba?
Eh, zan bauta mai.
To ka faɗa abin da zan faɗa.
To.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan Rasulullahi.
Anna Muhammadan Rasulullahi.
Abin da ka ce shine ka yadda Allah ɗaya ne.
Abin da na ce na yadda Allah ɗaya ne.
Yawwa, kuma ka yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Na yadda da Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
To musulunci yana da ƙa'idodi. Akwai tauhidi, shine abin da ka karanta yanzu, ka yadda Allah ɗaya ne, shi ya kamata a bauta, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗan aikensa ne. Sannan akwai sallah, akwai zakka in kana da kuɗi, akwai azumi idan watan yayi, akwai hajji idan kana da dukiya. Wannan su ne ƙa'idodin musulunci. Amma musulunci ba a yinsa da jahilci, sai ka shiga makaranta. Ka je ka sami inda musulmi suke, ka ce kai sabon musulunta ne, a koya maka addini. Ka fahimta ko? Kana son sunanka Mus'ab ko kana so a canza maka wani?
Canza mun wani.
Mus'ab ma sunan musulmai ne. In kuma kana son wani, to sai ka zaɓi wanda kake so a canza maka.
Musa.
Musa kake so?
Eh.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya wa rayuwarka albarka.
Amin.
Ka rayu akan musulunci, ka daina shiga cikin mutane, ka fahimta ko?
To.
Wannan aikin da kake yi bokaye ne suke, kuma Allah baya son bokaye, ya la'ance su. In kana so Allah ya ma albarka, ka daina raɓar jikin ɗan adam, ka daina yadda wani yana tura ka jikin mutane, ka fahimta ko? Yanzu kai musulmi ne, ba maganar zalunci a tsakaninka da mutane ko tsakaninka da 'yan uwanka aljanu, ka fahimta ko? Ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Mus'ab, ba za ka kuma dawowa jikinsa ba.
Na yi wa Allah alƙawari ba zan kuma zuwa cikin Mus'ab ba, amma dan zo in dai aka turo yanzu zan zo in faɗa maka.
Ta ina za ka fita daga jikinsa?
Ta tafin ƙafa.
Ka fita ta gaɓoɓin jikinsa.
To.
To fita. In saki hannun mu ga. Mus'ab.
Na'am.
Me kake ji yanzu?
Ba komai.
Kana ji kanka yana ma ciwo?
A'a.
Kana ganin waɗansu abubuwa?
A'a.
Kana ji abu ne ma a jikinka kamar kiyashi?
A'a.
Da ƙirjinka yana ma ciwo ko?
Eh.
Yanzu fa?
Babu.
Yanzu me kake ji a jikinka?
Babu komai.
Karanta mu Fatiha in ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
To kaga yanzu da ya ce ya bar jikinka. Saboda haka ka dinga addu'a, kuma abin da iyayenka suka gaya ma ka dinga ji. Ka dinga sallah akan lokaci. In za ka kwanta bacci kuma ka dinga alwala. In Allah ya yarda ba wani abu, duk abin da ka gani wanda zai baka tsoro, ka dinga yawan karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma ka dinga tofa ayatul kursiyu da falaki da nasi a ruwa, kana sha kana shafe jikinka. Ka dinga yawan karanta falaki da nasi. In Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi, amma dai ka dinga zuwa makaranta, kuma ka dinga jin maganar iyayenka. Ba ka jin maganar iyayenka, ɗaukan ka yanzu ma aljanu suka fara. Amma dai in Allah ya yarda ba wani abu, insha Allahu. Insha Allahu ba komai.